Kamar yadda malam ya gabatar, nasiha ce zan yi wa kaina da ku 'yan uwa mata baki ɗaya. Abu na farko shine ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da'a. Ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah sau da ƙafa. Ita rayuwa manufarta mafi girma shine mutum ya yi rayuwa ya dace da kyakkyawan ƙarshe, ya dace da ƙarshe mai kyau. Ita ya mace akwai tsare-tsare da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ta a kai a cikin rayuwa. Wannan hanyoyi ko wannan tafarki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ta a kai, Allah ya ɗora ta a kai ne domin inganta mata rayuwarta, tsare mata rayuwarta, mutunta mata rayuwarta, kuma rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da ke wajibi akan kowace 'ya mace da kowane ɗa namiji shine sanin ke baiwar Allah ce, ke baiwar Allah ce. Cewa ke baiwar Allah ce, kin ga kina da Ubangiji, kina da Allah wadda ya halicce ki. Duk wadda aka ce shi bawa ne, shi bawa ne, to baya cin gashin kansa da kansa kan abin da yake so ko bayi so, sai abin da Ubangijinsa ya zaɓar mishi. Ke baiwa ce ta Allah. Kasantuwarki baiwa ta Allah, kina da Ubangiji, kina da mahalicci. Tunda kina da Ubangiji, kina da mahalicci, to akwai tsare-tsare da Ubangiji ya ɗora ki a kai, wadda samun nasararki a rayuwar duniya, samun nasararki bayan komawanki zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine kiyaye waɗannan dokoki da tsare-tsare da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ki a kai. Ba zai taɓa yiwuwa ki ambaci kanki baiwar Allah kuma a rayuwa ki ce abin da kika ga dama za ki yi, kuma a ce wannan bautan kin tsare shi kuma kin amsa sunarki ta baiwar Allah ba. Ke baiwa ce ta Allah. Allah ne ya halicce ki, Allah ne ya ajiye ki a bayan ƙasa, ya baki tsare-tsare da za ki rayu, ya nuna miki hanyoyin da za ki bi ki yi nasara a rayuwarki ta duniya da kuma bayan komawanki zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, dukkan dokoki da Allah ya ɗora a kanki, dukkan dokoki da Allah ya umurce ki ki bi su da abin da ya hane ki, gaba ɗayansu ribarsu yana komawa ne zuwa gare ki. Babu abin da za ki yi, dukkan abin, duk nagartar abin, a ce kuma Allah ne ya samu riba akan abin da kika yi. Duk abin da kika yi mai kyau, ke ce za ki amfani kyakkyawan aikinki. Duk abin da kika yi mai muni, ke ce za ki girbi sakamako mai muni na abin da kika yi. Ya zo cikin wani hadisul kudusi, hadisin Abu Dharrin, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce, ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, ma'ana in za a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa jariri na ƙarshe wadda daga haihuwarsa sai tashin alkiyama, mutanenku da aljanunku ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, mafi kafircin cikinku, wadda bai bin Allah, bai bin dokokin Allah, a ce tun daga farkonku har ƙarshenku haka kuke. Allah ya ce ni ba zai rage ni a cikin ikona da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, Inda kuma na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kun kasance a bisa zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku, wadda ya fi kowa kiyaye dokokin Allah a cikinku, ma zada zalika fi mulki shai'a. Allah ce hakan ba zai daɗe ni a mulki na da komai ba, ma'ana ba zan ƙaru da komai ba. Allah ce kuma ba zan ragu da komai ba daga gare ku. Dukkan waɗannan dokoki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shimfiɗa mana, ya ce mu bi su, Allah ya shar'anta mana waɗannan dokoki ne ba don komai ba sai don amfanin kanmu da kanmu, sai don amfanin kanmu da kanmu, sai don amfanin kanmu da kanmu. Idan ka bi, baka cutar da Allah ba kuma baka amfanar da Allah ba. In ka ƙi bi, baka cutar da Allah ba kuma baka amfanar da Allah ba. Ƙa'idar Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ban aike ka zuwa ga al'ummarka ba, Allah ya ce sai don jin kai ga talikai. Meye dalilin da ya sa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa gare mu? Allah ya ce saboda tausayinmu da jin kai gare mu. Ba wani abu ya zo da shi wadda in mun yi shi zai mora ba. Ba wani abu Allah ya aiko mana wadda in mun yi shi zai mora ba. Duk abin da za mu yi makanmu ne. Shi yasa wurare da yawa cikin Alkur'ani sai ki ji Allah na cewa man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Idan mutum ya aikata mai kyau, yayi mai kyau, yayi nagarta, yayi makansa ne. Idan ya munana, ya ɓata, yayi makansa ne. Bisa waɗannan ƙa'idodi nake so ku kalli dukkan abin da za mu ambata. Duk abin da Allah ya ce ki, idan kin yi, kin yi makanki ne, yin kuma alkhairi ne gare ki. Idan kin ƙi ki yi, ba kin ƙi ki yi ne ma wani ba, kin ƙi ki yi ne ma kanki, kuma ke za ki cutu da wannan abun. Allah ba shi da bukatar komai a wajenku. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. Annabi Musa ya gaya wa mutanensa, ya ce idan da ku Banu Isra'il da dukkan mutanen da suke duniya da su kafirce ma Allah, Allah wadatacce ne ga barin duk abin da da ku yi na da'a. Abu na farko, Allah ya wajabta miki, Allah ya wajabta miki riko da addini. Shi riko da addini rahama ce, gata ne da Allah ke nufan wadda yake so da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah ya kasa ɗabi'unku a tsakaninku kamar yadda ya kasa arzikinku a tsakaninku. Sai ce wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah na ba da duniya ma wadda yake so, kuma na ba da duniya ma wadda bai so. Duk abin da Allah zai iya baka na rayuwar duniya, to zai ba makafiri ma wannan abun. Wala yu'ti dina illa liman ahabba. Annabi ya ce amma Allah bai ba da addini sai ma wadda yake so. Annabi sai ce faman a'tahu Allahu dina faqad ahabbahu. Duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mai soyayya, ya nuna mai ƙauna. A wata riwaya, wala yu'til imana illa liman ahabba. Bayi ba da imani sai ma wadda yake so. Addini ƙauna ce ta Allah ke sa Allah ya datar da mutum da addini. Allah ya kaddare ki musulma, kin yi imani da Allah, kin yi imani da ranar alkiyama, kin yarda addinin Musulunci addini ne na Allah, kuma shi ne hanyar da za a bi a shiga aljanna. Duk wanda ya kauce ma wannan hanyar ya fada hanyar halaka, ya fada hanyar wuta. Kin yadda da haka, to ki sani wannan soyayya ce ta Allah da Allah ya nuna miki.
Abin da ke kanki shine godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine riko da shi addini. Ki riƙe addininki da kyau, ki riƙe addininki da kyau, ki riƙe addininki da kyau.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.